Mai kallon wannan tasha a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha Waiwaye, da fatan za a ci gaba da mana like, share da kuma subscribe. To madalla, kamar yadda muka shaida muku, na yi muku alkawarin cewa za mu rinka ɗauko littattafa masu daɗi muna karanto muku na tarihi, haka zalika gyaran jiki da dai sauran shirye-shirye da za mu ƙaru mu nishaɗantu kuma mu faɗakartu a cikin wannan shirin. To madalla, idan mai kallo ya shirya kuwa, a yau za mu fara ne da karanto muku wato labarin nan da ya daɗe kuma muka daɗe muna jinsa, wato Iliya ɗan mai ƙarfi. Littafin Iliya ɗan mai ƙarfi dai wato na Ahmadu Ingawa shi ya rubuta wannan littafi, don haka za mu rinka kawo muku don nishaɗantar da ku masu sauraron mu. Wato a babi na ɗaya za mu rinka karantowa ne wato kamar yadda yake a littafin, babi babi suka yi shi. To yanzu sai mu fara da babi na ɗaya inda shi Ahmadu Ingawa ya yi wa babin take da abin al'ajabi. Kuma ya fara ne kamar haka. A wani gari can cikin ƙasashen gabas an yi wani ana kiransa Sahabi da matarsa wai ita Murjanatu. Suna zaune cikin gidan gona, ba waɗansu wadatattu ba ne sosai, amma kuma ba matalauta ba ne. Suna da 'yan dabbobi da gonaki. Abin da ya rage musu jin daɗin zaman duniya shine rashin magaji kawai. Allah bai nufe su da samun ɗa ba. Shekara da shekaru suna ta neman haihuwa, amma ba su samu ba. Ran nan kwanci tashi sai Murjanatu ta samu ciki. Wai, kada ka so ka ga irin murnar da Murjanatu da Sahabi suka yi. Tun cikin na da wata 4 Sahabi ya soma tanajin icce. Ran nan da rana tsaka Sahabi yana aiki a bayan gida cikin gona, sai ya ji ana rafsa guda, ayyiririririri, ayyiririririri, har sau uku. Sahabi ya jefar da fatanyar ya sheƙo da gudu cikin gida. Da zuwansa kuwa ya tarar da abin da yake fata ya gani, Murjanatu ta sauka. Ya sami ɗa namiji santilo. Da ranar ta kewayo, jama'a suka taru, aka naɗa wa jaririn nan suna Iliya. Ana nan har yaro ya kusa isa yaye, sai rashin lafiya ya same shi, ƙafafuwansa duka biyu da hannu guda suka shanye, shi kenan ya zauna a haka har ya girma. Daga kan gadonsa baya iya fita ko'ina sai dai an fita da shi. Iyayensa suka yi baƙin ciki ƙwarai suka haƙura. Wata rana iyayen Iliya sun tafi gona, ba kowa a gida sai shi kaɗai kan gadonsa. Yana ta tunanin yadda duniya take, yana ƙulla wannan ya ƙulla wannan abubuwa da zai yi. Wata rana iyayen Iliya sun tafi gona, ba kowa gidan sai shi kaɗai kan gadonsa, yana ta tunanin yadda duniya take, yana ƙulle-ƙullen abubuwan da zai yi da yana da ƙafafu. Kwatsam sai ya ji an yi sallama, "Salamu alaikum." Sai Iliya ya amsa, "Alaikar salamu, ko wane ne ya shigo?" Sai ga waɗansu mutane su uku suna sanye da tufafi irin na Larabawa, sun yi shigar alhazai. Kowannensu yana riƙe da doguwar tasbaha yana ja. Suka zauna, Iliya ya yi musu maraba, suka amsa masa da murna. Iliya ya duba mutanen nan da kyau, ya ga ba irin mutanen da ya saba gani ba ne. Sai ya zaci ko irin mutanen nan ne da yakan ji ana cewa suna bi gari-gari suna wa'azi. Malaman nan suka tambayi Iliya ko akwai wani abinci ya ba su su ci. Iliya ya ce ba za a rasa ba, ku duba duk inda kuka gani ku ɗauka ku ci. Ba ni iya tashi balle in duba muku. Suka tambaye shi abin da ya same shi. Ya ce wurin nan da kuka gani tun da aka haife ni a nan nake, ban taɓa leƙa ko ƙofar gida ba, ko bayan ɗaki ma sai an kai ni. Allah sarkin jin ƙai, ashe malaman nan ba mutane ba ne, mala'iku ne aka aiko su jarraba Iliya kuma su warkar da shi. Sai ɗayansu ya ɗebo ruwa cikin ƙwarya, ya yi addu'a, ya ba Iliya ya ce, Wanke fuskarka da jikinka. Iliya ya karɓa da hannunsa mai lafiya, ya wanwanke, kamar ƙiftawar ido sai ya ga jikinsa sarai kamar ba nasa ba, ƙafafuwansa da hannunsa shanyayyu duk sun miƙe. Har in ba wanda ya sani ba, ba wanda zai zaci Iliya ya taɓa tawaya. Ya miƙo ƙafafuwansa ƙasa daga kan gado, ya gurfana gaban malaman nan, ya yi musu godiya cikin murna, ya je ya ɗauko madara, ya durƙusa ya ba su, wannan ya kurɓa, wannan ya miƙa wa wancan, har ya kewaya dukkansu. Sa'an nan babbansu ya miƙa wa Iliya ya ce, "Kai ma ka sha, Iliya." Iliya ya karɓa ya sha. Jim kaɗan ɗaya daga cikin malaman ya ce wa Iliya, "Yaya ka ji jikin naka yanzu?" Iliya ya ce, "Na ji sabon ƙarfi ya zo mani." Sai babbansu ya ce wa Iliya ya ƙara kurɓar madarar. Bayan da Iliya ya ƙara shan madarar, sai malamin ya ce, "To Iliya, ka gazgata tsarkakakken sarki, ka bi umarninsa, ka bi dukkan abin da ya hore ka da shi. Za ka yi fice daga dukkan mutanen ƙasar nan, za ka ji sunanka a ko'ina cikin duniya, komai wahala, komai hatsari. Kada ka yanke ƙauna ga Ubangijinka, kuma wannan abu tabbatacce ne kuma rubutacce ne, cewa ba za ka mutu a wurin yaƙi ba komai tsananinsa. Duk cikin duniyan nan ba wanda zai sami nasara a kanka sai mutum ɗaya tak, ana kiransa Wargaji. Za ka haɗu da shi, amma ko kaɗan kada ka yi faɗa da shi. Yanzu ka ɗauri aniya ka tafi birnin Ƙib. Kada ka ce za ka tsaya ko ɓata ƙarfinka a gona, ko a lambu, ko a daji." Suna ƙara magana sai Iliya ya nemi malaman nan ya rasa, ya ɗimauta, hankalinsa ya tashi domin bai san dalilinsa na zuwa birnin Ƙib ba, ga shi kuwa malaman sun ɓace balle ya tambaye su. Ya ga duk abin kamar cikin mafarki. Zuwa can hankalinsa ya dawo, ya yi godiya ga Ubangiji, ya nufi gona wurin iyayensa, ya tarar da su sun yi aiki sun gaji, suna kwance suna ta sharar bacci. Ya yi sallama ba su farka ba, sai ya matsa ya ɗauki gatari ya dubi wani ƙaton reshen kuka ya sare. Cikin inuwar kuwa iyayensa ke kwance, da ƙarar sarar da ta faɗuwar itacen duka ba su sa iyayen Iliya sun farka daga barcinsu ba. Sai ya matsa ya ɗauki gatari ya dubi wani ƙaton reshen kuka ya sare cikin inuwar da iyayensa ke kwance. Da ƙarar sarar da faɗuwar itacen duka ba su sa iyayen Iliya sun farka daga baccinsu ba. Sai ya ɗauki sauran gaturansu ya kafe su a jikin itacen, ya koma wani wuri ya ɓoye yana dariya. Ya ce a ransa, in sun farka za su yi aiki ba su ga gaturansu ba, ai sa nema. Can da zafin rana ya buge su sai suka farka firgigi, suka duba sama suka ga an sare reshen kukar, suka yi mamaki don sun tabbata sare wannan icce cikin ɗan lokaci ƙanƙani haka sai dai kamar ƙatti 10. Suka duba ba su ga kowa ba sai gaturansu kafe ga itace. Suka yi, suka yi su cire suka kasa. Da Iliya ya ga sun kasa sai ya fito yana dariya, ya sa hannu ɗaya ya cire musu gaturan nasu. Ganin Iliya haka sai suka bar mamakin sare ice da na kafe gatura suka koma mamakin Iliya. Duk wuri ya yi tsit, da uwar Iliya da uban Iliya suka kafa masa ido ƙuri, amma ba su gane shi ba sosai, don kuwa sun san irin halin da suka bar shi a gida. Uban dai sai dubansa yake daga ƙasa har sama. Can suka gane ai ɗansu ne Iliya ya zama haka. Sai uban ya tada kansa sama ya yi wa Allah godiya. Saboda mamaki iyayen Iliya suka kasa ce masa komai, sai Iliya ya durƙusa gabansu ya ba su dukkan labarin abin da ya faru. Ya kuma nuna musu zama irin nasa ba zai yi masa ba. Ya ce an umarce shi da ya tafi birnin Ƙib. Iyayensa suka yi ta murna ganin ɗansu ya miƙe.
Amma kuma suka yi juyayi da baƙin ciki saboda rabuwa da shi. Iliya ya sake durƙusawa a gabansu, ya rausaya murya, ya ba iyayensa haƙuri, ya yi musu magana masu daɗi yadda ransu zai yi ɗan sanyi, sa'an nan ya roƙe su gafara, ya yi bankwana. Tun daga nan wurin ya kama hanya zuwa birnin Ƙib. Yana cikin tafiya sai ya gamu da wani mutum yana jaye da ɗan duƙununun doki. Iliya ya tambayi mutumin ko zai sayar masa da shi. Abu kamar wasa, mai duƙushi ya yarda, suka yi ciniki. Iliya ya sani ba shi da kuɗi, amma don kada ya ƙure shi sai ya sa hannu kawai cikin aljihu, kamar da wasa sai ya ji kuɗi a ciki, ya ɗauko ya biya doki. Daga nan sai wani tunani ya zo masa, ya ga ya fi kyau ya koma gida ya kiwata dabbar, sa'an nan ya sake fita. Sai ya juya ya koma gida. Iliya ya sa wa dokin suna Ƙwalele. Ya shiga kiwonsa yana horonsa yadda zai saba da wahala da jure yunwa. Kafin wata 3 duƙushi ya cika ya zama ingarma wadda ba kamarsa a nan kurkusa. Ya zama sai harbin iska yake yi a turke, har ya fi ubangijinsa ƙosawa a tafiya. Da Iliya ya ga lokacin tafiyarsa ya yi, sai ya je wurin iyayensa ya shaida musu, ya roƙe su gafara, suka yi masa kyakkyawar addu'a, suka yi bankwana da juna. Kashegari tun da asuba Iliya ya shirya ya hau Ƙwalele ya tafi. To madalla, a nan za mu dakata a babi na farko, sai a kasance tare da mu a labarin Iliya ɗan mai ƙarfi a babi na biyu wadda zai zo muku nan ba da daɗewa ba. A ci gaba da kasance dai da wannan tasha tare da mana like, subscribe da kuma share.